Tsanani ba yadda kuka yi waccan rayuwar. Ki kula da kanki da ƙannenki. Idan Hauwa'u ba ta dawo ba har zuwa sanda zan dawo ƙasar nan, na yi alƙawarin insha Allahu zan nemo mana ita a duk inda take. Sallama suka yi mai karya zukata. Ba ta bar gidan ba sai bayan sallar isha direba ya zo ya ɗauke ta. Ta bar gidan cike da kewarsu. Jerin gwanon motocin masarautar Kaisa masu kyau, tsari da ɗaukar hankali ne suka ci gaba da ratsawa manyan titunan garin Kaisan, wanda zai sada su da filin sauka da tashin jiragen sama da ke garin. Duk wani titi da motocin suka gilma sai an samu jama'a da za su ɗaga musu hannu, gami da kyakkyawan fatan alkhairi ga adalin sarkin nasu, ɗaya tamkar da dubu. Ba su damu da cewar yana ganin su ko baya ganin su ba. Burinsu addu'o'insu da fatan alkhairinsu ya riske shi a duk inda za shi. A daidai lokacin da yake zaune cikin motar da ta fi duka sauran motocin kyau da tsada. Gefen shi kuma Aziz ne zaune cikin shigar sarauta shi ma. Ya yi kyau har ya gaji da haɗuwa. Duk da cewa baya cikin wannan mood ɗin, amma duka ya yi hakan ne don ya faranta ran mahaifinsa, ya kuma kautar da idanunsa daga gano damuwa tattare da shi. Abdulaziz, mai martaba ya ambaci sunan shi cikin kulawa. Cikin girmamawa ya amsa mishi. Ina son idan Allah ya ba mu aron rai, na dawo daga tafiyar nan, za mu zauna da iyayen yarinyar nan, 'yar wajen Alhaji Ibrahim, a tsaida magana mai kyau kan aurenku. Ya kamata zuwa yanzu a san inda aka nufa kan aurenka. Bai kamata magajin sarki ya zama ba shi da picture mai kyau kan tara iyali ba. Ya ƙarashe maganar cikin raha, wanda sam bai lura da yanayin da fuskar Aziz ta faɗa ba. Ya ɗora da cewa, sannan idan karatun ya ishe ka haka nan, ina ga ya kamata ka yi magana. Ka yi magana. Kawai sai na tattaro dukkan dukiyoyina da ƙadarorina ka ci gaba da gudanar da su. Na samu na huta haka nan ni ma na tattara hankalina kan abu guda. Duk da ita kanta sarautar ta soma gundurata, amma mun yi magana da mahaifiyarka kan haka. Sai dai nata ra'ayin ya nuna kana da tarin ƙaddara wadda ta mallaka maka ita da mahaifinta, da kuma nawa wanda nake saka ran miƙa maka su. Ta fi sha'awar ka gudanar da taka ta yadda za ka ci gaba da tashi cikin hazaƙa, kishin kai, neman na kai da sanin ciwon nema. Duk da hasashenta na a bigire mai kyau, amma dole ya kamata a duba wasu abubuwa, wanda duka ba damuwa ba ne. Idan na zauna duk za mu tattauna kan hakan a samu matsaya. Duka bai ce komai ba har sai da mai martaba ya kammala sannan ya ce, Allah ya taimake ka, na gode bisa wannan zaɓi da aka yi min da kuma karramawa. Ina da maganganu biyu masu alaƙa da juna. Zancen zuwa gidan su Safuwa, ina roƙon alfarma a dakata a yanzu sai zuwa nan gaba. Maganar kula da harkokinka kuma, Allah ya taimake ka. Idan Allah ya dawo da kai lafiya, sai ka yi tunani a nutse, ka zartar da dukkan abin da ka ga ya dace. Allah ya ba mu aron rai. Amma meye dalilin ka na tsaida maganar aurenka? Ba ka da labarin dukkan 'yan uwanka na sa sun fidda miji? Ina son wai da na haɗa aurenku da su lokaci guda. Amma ban san naka tunanin ba, na baka lokaci. Sai dai kada ka bari ya tsawaita, baka zo min da gamsasshen bayani ba. Insha Allah, ya faɗa yana lumshe idanu. A wannan ƙadamin da yake ciki, bai son ya sake ƙara wa kanshi matsala. Bai yi solving ko ɗaya daga cikin matsalolinsa ba tukunna. Daidai lokacin da Anty Zuhuriyya da nata ahalin suka isa cikin filin sauka da tashin jiragen sama. Duba ɗaya za ka yi musu ka san cewa happy family ne. Hatta da Bilkisun yau fuskarta a sake take, cike da walwala. Idan ta tuna inda za su, tana fata walwalarta ta ɗore. Tana fatan ta bar dukkan wata damuwa da matsala tata a Kaisa.
Kowa janye da akwatinsa suka shige ciki. Bayan direba ya ajiye su ya juya da motar zuwa gida. Ba su sake wata doguwar tafiya ba, motocin nasu suka isa airport ɗin. Suka samu wuri na musamman suka ajiye motocin nasu. Sanda Mai Martaba yake shirin fitowa suka yi kicibis da Walin Kaisa. Shi ya ɗan kawo tsaiko saboda tsayawa gaisawa da suka yi har aka soma screening na matafiya. Ganin lokaci na shirin ƙwacewa ya sa Abdulaziz matsawa bayan Mai Martaba. Cikin girmamawa ya sanar da shi. Don haka ba su sake jimawa ba suka yi sallama. Mai Martaba ya wuce ciki. Abdulaziz na take masa baya. Bayan sun baro dukkan jagoran a waje. Don shi kaɗai zai yi tafiyar shi, sai mutum ɗaya da zai masa rakiya cikin amintattunsa. Sai da komai ya kammala Aziz yana tare da Mai Martaba. Abin da ya rage kawai ya wuce zuwa ciki inda ake wa manyan mutane irinsa nasu screening ɗin. Idanuwan Aziz na biye da shi sanda yake wucewar. Duk da ran shi a cushe yake, amma hakan bai hana shi jin ƙaunar mahaifin nasa ba, tare da ayyana abubuwa da dama tattare da shi. Wani irin mutum adali, wanda bai ɗauki duniya da zafi ba, inda shi ne ke riƙe da ragamar rayuwar shi, yake kuma bibiye da al'amuransa, saɓanin Ammi. Abin da ya faru da shi, za ya faru? Ya jefa wa kanshi tambayar da baya da amsarta. Sai ya kaɗa kai. Abin da ya sani kawai shi ne, ƙaunar shi ta rufe wa Ammi idanu, har take ganin duk abin da take yi saboda shi ne. Kuma bisa daidai take, amma sai yaushe ne al'amura za su gyaru? Ajiyar zuciya ya sauke yana shirin ɗauke idanunsa daga inda Mai Martaba ya wuce, wanda tuni ya ɓace wa ganinsa. Karaf idanuwansa suka sauka a kanta. Cikin kaɗuwa, mamaki da bazata, ya ƙanƙantar da idanun nasa yana son tabbatar da gaskiyar abin da suka gano mishi. Naci ya sanya sosai, tare da sake matsawa kaɗan daga inda yake tsaye, don kuma tabbatar da zarginsa. Ita ce a tsaye ana duba fasfot ɗinta. Sanye cikin doguwar riga saƙar ƙasar Dubai mai matuƙar kyau da ɗaukar idanu. Duk da yalwar rigar, amma hakan ba zai hana ka hango cikinta da ya ɓullo ta cikin rigar ba. Ya kuma zauna sosai bisa jikinta. Idanunta ita ma na kan fasfot ɗin, kamar yadda idanun mai dubawar yake. Bai ankara ba, ya ga ya miƙa mata fasfot ɗin da dukkan sauran kayanta, wanda hakan ke nufin za ta wuce kenan. Za ta wuce ciki inda babu lallai ya ganta. Idan ta wuce, ina take shirin tafiya? Wace ƙasa za ta? Bai sani ba. Amsar da ya bai wa kansa kenan. Amsar da ta sanya shi zabura cikin matuƙar zafin nama da karsashi ya durfafi wajen. Duk ba shi da tabbacin cin mata kafin ya kai wajen, saboda 'yar tazara da ɗan cunkoson jama'a da ke wajen. Kamar wanda ya fice a hayyacinsa, haka ya dinga kutsawa cikin jama'a yana neman hanya, wanda hakan ya ja hankalin mutane da dama suka dinga bin shi da kallo. Wasu da yawa daga cikinsu sun san waye shi, sun san matsayinsa, hakan ya sanya suka dinga mamakin abin da yake yi ɗin. Sai dai shi sam ba wannan ba ce damuwar shi. Damuwar shi ya samo ta kafin ta ɓace. Damuwarsa ya cin mata. Damuwarsa ya ganta a gaban shi. Damuwarsa su yi magana. Damuwarsa cikinsa da ke jikinta. Ya tabbata cewa ya yi dashe kenan a tattare da ita. Sai dai ko kaɗan burinsa bai cika ba, domin yana gano ta sanda aka ba ta boarding pass ta ɓace masa, kamar yadda Mai Martaba ya wuce wa ganinsa. Duk da hakan bai fasa niyyarsa ba. Har ya so tsallake shingen da aka sanya, wanda hakan ya ja hankalin jami'an tsaro. Cikin mamakin ko babu lafiya suka taso suka dakatar da shi, suna tambaya, wanda tambayar ya dinga jin ta kamar wani ƙarin ɓacin lokacin da datsewar burinsa ne. Ya dinga fidda numfashi mai zafi, yana son su matsa mishi ya kai gare ta. Hannunsa da ɗaya daga cikin manyan hadiman Mai Martaba ya riƙe, shi ya sanya shi mai da hankalin shi jikinsa. Ya waiwaya ya dube shi.
Cikin girmamawa da russunawa ya ce, murya ƙasa-ƙasa ta yadda shi ɗaya zai ji, "Allah ya taimake ka, dukkan idanuwa suna a kanka. Ko meye ka yi ƙoƙarin daidaita yanayinka, saboda girma da ƙimar sarautar Kaisa, da kuma gudun ɓacin ran Fulani." Wannan maganar ta sanya shi sauke nannauyar ajiyar zuciya, wadda yake jin kamar an yi ajiyar dutse ne a ƙirjinsa. Yana jin tamkar ya bangaje duk wanda ke tsaye a gaban shi, ya gan shi ya cin mata. Babban burinsa kenan. Bai damu da dukkan wanda zai kalle shi ba. Amma maganar da ta fito daga wannan sashen na zuciyarsa ta sanya bai aikata hakan ba. Ganinta a nan ɗin tamkar wata nasara ce a gare ka, kuma haske ne da zai kai ka ga inda za ka cimma. Da wannan kalaman jami'an suka samu suka tafi da shi zuwa wani keɓantaccen ɗaki. Suka soma ba shi kulawa ta musamman kafin su nemi jin damuwarsa. Sam bai damu da ababen sanyin da aka ajiye masa ba cikin katafaren ofis ɗin. Gaba ɗaya hankalinsa ya karkata ne kan wanda ke binciken list na sunayen fasinja ɗin da suka tashi yanzu ba da daɗewa ba. Wanda dama duka-duka a yau ɗin jirgi biyu ne kacal ya tashi. Biyu ya sauka. Ji yake kamar ya fincike na'urar zuwa gaban shi. Gani yake kamar baya sauri. Haka ya dinga dunƙule hannun shi waje ɗaya yana tausar kanshi da gaya wa kanshi ya nutsu, ya bi komai a hankali. Tsawon wasu mintuna da suka biyo baya, kafin mutumin ya ɗago daga allon na'urar. Ya zauna sosai yana duban Yarima Aziz da kuma shugabansa da ke zaune gefe shi ma. A ladabce ya ce, "Cikin jirgi na biyu da ya tashi yanzu, tabbas akwai mai suna Bilkisu, kuma kusan ita kaɗai ce mai sunan. Wacce ƙasa ta nufa?" Aziz ya yi hanzarin tambayar shi, ba tare da ya bar shi ya kammala jawabin nasa a karan kanshi ba. Don ji yake dukkan wani bayani da mutumin yake yi kamar ɓata lokaci ne, kamar ba shi da amfani. Ganin yadda yanayinsa yake a gaggauce ya sa shi ma ya ba shi amsar tambayarsa kai tsaye. Ethiopia. Ethiopia? Ya samu kanshi da tambayar kansa da kansa. Idan ya ce zai tsananta tunanin abin da za ta je yi can ɗin, tabbas ya yaudari kansa ne. Bai gama sanin wace ce ita ɗin ba totally, balle ya ce ya san wani abu da ya shafe ta, wanda zai ba shi hasken tana da alaƙa da can ne ko 'yar can ce. Abu guda ɗaya ne da yake jin zai zame masa mafita shi ne ya yanki tiket ya bi dukkan wani jirgi da aka samu za shi ƙasar daga yanzu zuwa kowanne lokaci. Ƙasar Ethiopia na da girma da faɗi. Ba wai ƙaramin gari ba ne ƙwaya ɗaya da za ka ce kana sauka za ka ga wanda ya santa ko ya haɗu da ita, ya nuna maka inda take. Idan ka je ina za ka dosa? Zuciyarsa ta antayo masa da dukkan waɗannan bayanan da ruɗu ya sa ya so mancewa da su. Yana ji cikin zuciya da gangar jikinsa cewa zai iya ƙarar da dukkan numfashinsa wajen neman ta, ko da bai san inda take ba. To amma hanya mafi sauƙi da kwanyarsa ta yi masa hasashe shi ne gidansu. Nan ne muhalli ƙwaya ɗaya tak da zai samu sahihin inda zai same ta a can inda ta tafi, ba tare da jinkiri ko ɓata lokaci ba. Jinkirin da yake jin duk bayan shuɗewar wasu mintuna, kamar yana shuɗewa ne da farin cikinsa, walwalarsa da kuzarinsa. Yana jin kamar ba shi da dukkan wata jarumta da ya san kanshi da ita. Da wannan shawarar ya miƙe, ya miƙa godiyarsa gare su cikin ƙasaita ya soma barin ofis ɗin. Yana jin wannan karon ko ma meye za ya faru sai dai ya faru. Amma babu shakka zai nemo Ladingo a duk inda take. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.